Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin matasa a duniyar gizo da maimacin shirin lafiya uwar jiki da kuma nasihar Lahadi. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
To, assalamu alaikum masu saurari, ga labaran, mai karantawa Ibrahim Ka-Almasih Garba. Rasha da China sun fara atisayen haɗin gwiwa na sojojin ruwa jiya Asabar a ruwayen Japan, a cewar kamfanin dillancin labaran Rasha wanda ya ruwaito bataliyar Pacific ta Rasha na faɗin hakan. Tawagogin jiragen ruwa na bataliyar Pacific ɗin Rasha da na rundunar sojin ruwan China sun taso daga Vladivostok don gudanar da atisayen haɗin gwiwa na Rasha da China mai lakabin hulɗar Bebu ta shekara ta 2024 ta atisayen sojojin ruwa, a cewar kamfanin dillancin labarai na RIA wanda ya ruwaito bataliyar Pacific ɗin na faɗin hakan. Za a yi amfani da makaman kakkaɓo jiragen sama da na tarwatsa jiragen ƙarƙashin ruwa, a cewar RIA. Rasha da China sun yi gwajin harbe-harben makami mai linzami da bindigogin atilari a wannan watan a matsayin wani ɓangare na atisayen sojojin ruwa a teku na shekarar 2024, wanda shugaban Rasha Vladimir Putin ya bayyana da cewa musabbabin yinsa shine shirya yadda za a taka ma Amurka birki a Pacific. Shugaban addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei jiya Asabar ya ce Isra'ila na aikata abin da ya kira babban laifi na marasa kunya ga yara ƙanana amma ba ga mayaka ba. Kalaman nasa na zuwa ne kwana guda bayan da wani harin da Isra'ila ta kai ta sama kan Beirut, babban birnin ƙasar Lebanon, ya halaka mutane akalla 31, ciki har da yara uku da mata bakwai, a cewar ma'aikatar lafiyar Lebanon. Harin na ranar Juma'a, wanda a cewar wasu majiyoyi ya auna wani gini da ke kusa da wata makarantar nazari, shine mafi kisa a tsawon shekara guda a tashe-tashen hankulan Isra'ila da mayaƙan Hezbollah na Lebanon masu samun goyon bayan Iran. Wannan hari ya biyo bayan wasu hare-haren da aka kwashe kwanaki 2 ana kaiwa, inda aka sa na'urorin sadarwa na pages da kuma na oba-oba da 'yan Hezbollah ke amfani da su suka yi ta bindiga. Labanan dai ta ɗora laifin wannan harin kan Isra'ila, wadda ita kuma ta ƙi tabbatarwa ko ƙaryatawa. Shugaban Kenya William Ruto ya isa ƙasar Haiti jiya Asabar a daidai lokacin da Majalisar Ɗinkin Duniya ke neman hanya mafi inganci ta taimaka ma ayyukan tabbatar da zaman lafiya da sojojin ƙasashen Kenya da Jamaica masu fama da rashin kayan aiki ke yi a ƙoƙarinsu na taka birki ma ƙungiyoyin daba da ke tozarta ƙasar ta yankin Karibiya. Ruto ya sauka daga jirgin sama ya taka ya wuce wasu sojoji masu ɗauke da bindigogi, wasu jami'ai na gefensa, yayin da yake tafi kan wata ƙaramar jar darduma ya doshi inda sojojin Kenya suke a filin jirgin saman, inda aka shirya cewa zai gana da wasu jami'an 'yan sanda waɗanda ke fafatawa da 'yan daban. Kenya ce ƙasar da ta fara tura sojoji a matsayin wani ɓangare na faɗaɗaɗɗen aikin Majalisar Ɗinkin Duniya na taimaka ma ƙasar ta Haiti, wadda ta faɗa cikin rudami biyo bayan kisan gillar da aka yi ma shugaba Jovenel Moise a shekara ta 2021. Ana fa shan labaran ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ana ɗan ganin sauƙi a tsadar kaya a Najeriya. Amma fa duk da wannan alama ta yiwuwar 'yan Najeriya masu fama da tsadar rayuwa su daɗa samun sauƙi, faɗuwar darajar naira, inda dala ɗaya kan kama daga naira 1,200 zuwa 1,600 ko mafi, da kuma ci gaba da tsadar mai na tauye wannan ɗan sauƙin da aka samu tare da barazanar maido da tsadar rayuwar baya. Wani injiniya mai 'ya'ya huɗu, Michael Anthony, ya ce shi har yanzu yana jin raɗaɗin tsadar rayuwa fa sosai. Ya ƙara da cewa:
In the month of July, I bought a bag of rice at the rate of 65,000 naira. But as I'm talking to you now, 3 days ago, I bought a bag of rice, 95,000 naira.
Injiniya Michael ya ce a watan Yuli na sai buhun shinkafa naira 65,000, amma a yanzu da nake magana da kai, kwanaki 3 da suka gabata, na sai buhun shinkafa naira 95,000 a wannan ƙasar. Har yanzu ina kashe kuɗi sosai wajen sayan kayan abinci a kasuwa. Farashin kaya na hauhawa saboda hauhawar farashin mai.
Like people that normally buy in bags, They now buy like half or quarter because they can no longer afford to buy these things now.
Nan kuma wata Blessing Ochuba ce, mai sayar da kayan abinci a wata 'yar maciya da ke a wani gefen garin Abuja, ke cewa mutanen da a da kan sayi buhunan abinci a yanzu rabi ma suke saye.
I used to buy like 10 bags of rice. Now I cannot afford to buy five. Honestly, I do not see it coming down.
Ni kaina a da nakan yi sarin buhuna 10 na shinkafa, amma yanzu ban iyawa.
Everything is going higher. It's on the high side and it's really affecting us.
A ƙarshe, jiya Asabar Ukraine ta ce ta kai hare-hare kan wasu wuraren ajiye makamai na Rasha da daddare. Hare-haren da suka daɗa nuna yadda Ukraine ke daɗa samun sukunin kai hare-hare harshen cikin Rasha. Jami'an gwamnatin Rasha sun tabbatar da harin na Ukraine kan ɗaya daga cikin depo-depo na makaman Rashar a yankin Krasnodar da ke kudancin ƙasar, da cewa da jirage marasa matuƙa ne aka kai harin, kuma sun ɗau matakan sauƙaƙa illar harin.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin yin shirinmu na gaba.
Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da arzikin sake kasancewa cikin wani sabon shirin Matasa a Duniyar Gizo, shirin da ke taɓo duk batutuwa da suka shafi mu'amalar matasa da kafofin na yanar gizo. Sunana Halima Abdulra'uf, jagorar shirin.
Maza da yan mata kan ku zan yi casa har da matan gidan ba ba ba.
Madalla, shirin na wannan makon zai mayar da hankali ne akan wani taro da aka gudanar a birnin tarayya Abuja tsakanin matasa da shugabanni na neman haɗa kai don samar da sabbin dabarun magance matsalolin tsaro, musamman a arewacin Najeriya. Taron mai taken "Matasa da shugabanni su haɗa kai don samun mafita mai ɗorewa a magance matsalolin tsaro" ya sami halartar jigajigai a ƙasar, kama daga gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal, tsohon ministan sadarwa da tattalin arzikin fasahar zamani Farfesa Isa Ali Pantami, masu riƙe da mukaman gwamnati, 'yan kasuwa, fitattun matasa a yanar gizo da dai sauransu, inda aka tattauna akan dabarun haɗin gwiwa na zamani a matsayin jigo wajen samun mafita ga yanayin da ake ciki na rashin tsaro. Yanzu bari mu sada ku da wasu matasa da suka sami labarin taron a dandalin sada zumunta kuma suka yi tattaki zuwa wajen taron a Abuja daga birnin Kaduna.
Ni suna na Fatima Habib Damagu, ni ɗaliba ce kuma marubuciya kuma sannan 'yar kasuwa. Gaskiya akwai abubuwa da yawa da na koya a wajen da ni ma dama tun asali ina da tunanin me zan iya yi don in gani ma na taimaka ma mutane da suke tasowa. Saboda na taso na ga akwai waɗanda suna son su koyi ilimin. Mu a community me za mu iya yi don mu ga cewa mun taimaka ma wa'innan yaran? Gaskiya kafafen sada zumunta suna da matukan tasiri sosai. Saboda yanzu abu kaɗan ne za ga ya faru. Ko na daɗi ko na mara daɗi, za ga a tsakanin minti 30 ya yaɗu ma duniya ta ko'ina. Idan aka jajirce da mutanen da suke da ƙarfi a kafafen yaɗa zumunta, aka haɗa kai wajen cewa a ga an saka abin da ya kamata. Wani matashin da ke tasowa shi ga wannan fa yayi kuma gashi an nuna kan ni ma bari in zo ni na yi ni ma.
Sunana Usman Musa Jajere, na karanta information technology kuma ina ɗan sana'o'i ɗaya biyu. So alhamdulillah, gaskiya wannan taro da aka yi abu ne wanda yanzu a Najeriya gaba ɗaya, ko in ce arewacin Najeriya, muke buƙata. So wannan taro gaskiya abu ne mai kyau wanda kuma kowa ya yi farin cikin shi, wanda kuma muna fatan duk wanda ya zo wannan taron ya ɗauki abu sama da biyu zuwa uku ya tafi da shi, in dai har ya san me ya kawo shi wannan wajen. Saboda irin mutanen da suka zo, tsofin jami'an tsaro da wanda suke kan karagar mulki, wanda kuma akwai gwamna ɗaya da ya zo shi wanda yana daga cikin gwamnoni da ya fi kowa ma a arewacin Najeriya fuskantar rashin tsaro a jihar shi. So wannan zuwan shi ne ya ƙara mawa abin armashi, saboda duk tambayan da kace suka yi akan insecurity shine daidai wanda ya kamata ya baka wannan ansa. And kuma in kika duba da wanda ya zo shi, tsohon ministan communication and digital economy, Professor Isa Ali Ibrahim Pantami. So zuwan shi wannan wajen ya sako mu bayanai da yawa wanda ya kamata mu kama a matsayina na abin da na karanta harkar fasaha, information technology, saboda mu ma muna da abin da za mu yi a cikin wani abun, ba wai sai iya jami'an tsaro ba. So abin da ya zo yi shi ma ya faɗi abubuwa da yawa wanda ya kamata in aka bi su ta fannin ilimin shi da kuma fasahar shi, za a samu abin da ake nema.
Wata matashiya mata ce ta ƙaru da ilimi a wajen taron.
Sunana Sumayya Habib Damagum, ni ɗaliba ce kuma sannan ni 'yar kasuwanci ne, wato self-employed. Ina yin sana'ar ɗinkuna. Na ji daɗin halartar taro saboda taron ne na manyan mutane da kuma matasa. Kuma taron gaskiya akwai amfana, akwai A cikin shi saboda zaka karu da ideas ɗin mutane daban-daban, daga manyan har kuma youth, domin abubuwan nan yana farawa daga ƙasa ne, daga matasan kamar mu. Sai mun fara yin abu daga gida, sannan kuma mu fita da shi waje. To idan aka gyara yaran, su ne za su girma su san cewa ya kamata a ce su san yadda za su gyara kansu ba tare da sun jira ko wani gwamnati ta zo ta taimaka musu wajen kawo matsalan da za a gyara cikin gida ba.
Ko menene tasirin gudanar da irin wannan taron a daidai wannan lokaci? Tsohon babban jami'i a Babban Bankin Najeriya, wato CBN, Alhaji Umar Mairiga, ya ce.
Ni ina ganin tasirin taron, abin da ya fara nuna mana shine fito da rawan da matasa ke takawa a ci gaban kowace ƙasa. Lalle kamar yadda aka tattauna, matasa ba fa su ne manyan gobe ba ne, su ne manya yanzu. Idan muka yi la'akari da irin shugabannin da aka yi a baya, suna da ƙananan shekaru aka saka su manyan mukamai daban-daban, kuma an ga irin ayyukan da suka yi. Don haka duk ƙasar da take so ta ci gaba, to talle ya kasance tana da matasa masu ilimi, ilimin nan na addini ne ko na zamani ne, masu sana'a ingantacciya da za su iya riƙe kansu, masu tarbiyya kuma masu da'a. Samun akasin haka lalle illa ce babba ga wannan al'umma. Tsaronta, zaman lafiyanta, ci gabanta, tattalin arzikinta, dole za a samu na kasuwa. Haka wannan taro ya fito mana da wannan rawa da matasa ya kamata su taka kuma su kai ƙoƙarin takawa. Illa dai ana da buƙatar haɗa ƙarfi da ƙarfi, wato gwamnati da masu hannu da shuni, a tabbatar an ba wa matasan nan gurabe tun daga wurin ƙaro ilimi, sannan in sun yi ilimin kuma a ba su mukaman da suka dace da ilimin su don su ma su ba da gudunmawarsu. Rashin yin haka shi ke ba da babbar baraka a gan matasa da yawa ba su da aikin yi, kullum ji suke kowa ma abokin gaban su ne. Don haka ba su da inda za su huce haushin su, wanda suke da dama kenan su sa yar datan su su shiga kafafen sada zumunta su yi ta zage-zage, ba wanda suke gani da gashi. Ba wani ne ya ja ba, dole ita ƙasa, al'umma da su suka jawo. Don haka za a iya maganin sa.
To Alhaji Umar, me zaka ce dangane da darasin da wannan taro ya koyar?
Irin wannan taro abin da yake nuna mana, dole a bawa kowa haƙƙin shi da ya dace, kuma musamman su matasa. Kuma wannan taro ya fito mana da muhimmancin cewa gwamnati fa dole ta mai da hankali akan matasa, wato ma'aikatan youth da ma na wasanni, tun da daman abubuwa ne da ya shafi matasa. Hatta ma'aikatar mata ya kamata dole suna da rawa da za su dinga takawa a harkan da ya shafi matasa. Don haka yana da kyau a dinga shigo da irin wannan ma'aikatu na gwamnati wurin shirya irin waɗannan tarurruka da ku wannan ƙungiya ta ku ta Connecting the Dots suka shirya.
To masu sauraro, kar ku sha'afa, shirin Matasa a Duniyar Gizo ke zuwa muku daga nan Murya Amurka. Yanzu bari mu sada ku da shugaban kwamitin gudanarwar taron na Connect the Dots, wanda zai mana bayani akan yadda kafofin sada zumunta ke da amfani da akasi.
Sunana Abubakar Muhammad Abujega. To zan fara da cewa alhamdulillahi, ganin cewa lokaci yayi, an yi taro an gama shi lafiya, kuma alhamdulillahi muna sa ran kowa ya koma gidan shi lafiya wanda suka halarci wannan taro. Na biyu kuma, a kullum a duk lokacin da aka yi magana akan hanyar sadarwa na zamani, wato ita social media, nakan faɗi cewa yana da amfanin shi, yana da kuma rashin amfanin shi, kamar yadda kowane abu yake da shi. So wannan wuri da muka je, jama'a da yawa a wurin ai musu tambayoyi, sun ce a yi ta hanyar sada zumunta ne na zamani suka ga wannan abun. So ya yi tasiri sosai sosai fiye da ma inda mu muke tunani, saboda gaskiya jama'a sun halarta, kuma duk wanda ke gani a wurin zaki ga faran faran, yana nuna annashuwa, yana jin daɗi, wanda kuma mu abin da dama muka so kenan, da shugabannin da su matasan a haɗu a zauna a ji daɗi, sannan kuma a fito da hanyoyi da dabaru na yadda za a kawo ƙarshen wannan abu da yake damun mu, most especially a arewacin Najeriya.
To Malam Abubakar, waɗanne irin darasi kuka koyar a wannan taron da kuka shirya?
Darasin da na koya a wannan taro suna da yawa gaskiya. Zan fara da cewa an yi maganganu da yawa akan yadda za a bi hanyoyi na amfani da kimiyya, that's technology kenan, wajen ganin cewa an daƙile wa'annan miyagu akan wannan abu da yake damun mu. So wannan hanyoyin gaskiya yana da tasiri, wanda tuntuni an ta maganganu akan cewa wa'annan mutanen har in suna iya amfani da wayoyin sadarwa su yi bidiyo su sa a wannan kafafen yaɗa labarai na zamani, to me yasa ba za a amfani da wa'annan abubuwan a dakale su ba? To gaskiya masana da yawa da kuma shugabanni sun kawo hanyoyi da dama wanda muke ganin cewa in Allah ya so ya yarda za mu ga yadda za a yi amfani da wa'annan hanyoyi a ga cewa an rage shi sosai, saboda abu ne da yake damun mu.
Menene masana suka fi jaddadawa a yayin taron naku?
Masana da shugabanni da suka yi maganganu a wurin gaskiya sun ba da shawarwari da yawa. Wasu sun yi magana a kan cewa a Samu ma matasa aikin yi. Wasu sun yi magana cewa a tabbatar da cewa matasa sun yi ilimi, saboda idan za ki duba ki gani, za ki ga cewa su ma wa'annan 'yan bindigan, za ki ga su ma matasan ne. To kin ga wasu kuma za ki ga cewa suna faɗin an ɓata musu rai, su ba su ga amfanin gwamnati ba, gwamnati ba ta yi musu komai ba, sannan kuma ana cin zarafin su, kuma babu abin da ake yi. So masana sun yi maganganu sosai, sun ce idan aka bar matashi babu ilimi, babu sana'an yi, to fa an bar shi ne.